Wanda tun yana ɗaure mai yana mai wani zai haƙuri a ƙyale shi.
Ina za mu tashi?
Wannan za mu tashi wajibatu.
Wajibatun ruku. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala
Muhammad.
Wajibatun ruku. Abubuwan da suke wajibi a ruku'u. Samati sai da ce yajibu fil ruku umur. Wajibi ne a cikin ruku'u waɗannan al'amuran da zai kawo. Al'awwal, na farko, an yakuna inhina, ya kasance inhina, wannan karkatawan da mutum zai shine inhina. Ba da gaskiya yake tafiya ruku'u ba, to wannan karkatar zuwa tafiya dafa gwiwa shi ake ce mai inhina. To wannan inhina ɗin wajibi ne ya kasance bi miqdarin tasilu atrafil asabi ila rukba, gwargwadon yanda atrafil asabi, yan yatsu za su iya mai yan yatsun hannu za su kai kan gwiwa, za su kama gwiwa. Fala yakfil inhina duna zalik fi rajuli. Wurin namiji wani wannan baya wadatarwa, matuƙar hannunka ba su kai yan yatsunka sun taɓa mai sun kama gwiwarka ba haka, atrafil asabi na gwiwa, to ruku'un namiji bai ba. Waka zafil mar'a, sai da ce to haka nan ma a wurin mace, sai da ita mace alal ahwat luzuman, ita ihtiyadi na lazimi na wajibi. Kenan akwai ihtimali, akwai wasu wajo da mace wani dalili ya sa hakan bai kai ba, ruku'un ta yayi. Sabanin me? Sabanin namiji, shi fatawa ne cewa in ruku'un shi bai kai ba, ba a hal larura ba, to ruku'un shi bai cika ba. Amma ita mace ihtiyadi na wajibi hakan. Shi sa ya ce wa kaza fil mar'ati alal ahwat luzuman. An gane? Da hukuncin tsaye ne tun farko bai buƙatar kurin ya ce wajibi ne yin haka, yin akasin haka, sai kuma ya ce ga namiji. Fala yakfil in hina iduna zalika fil rajul. Me dalilin ban cewa da fil rajul in duk ɗaya ne da mace? An gane? Jayyid. Wal ahwat al afdal lirrajuli, ihtiyadi mafi kyawu ga shi namiji, an yanhani bi miqdarin taslu rahatihi ila rukbatihi, yayi inhina irin ya karkata gwargwadon yanda raha ɗinsa, wannan shine ake cewa raha, wannan faɗin wanda ba a yanke shi, in an tashi yanke ɓarawa ai iya nan ake yankewa, a ce abu mishi raha nan saboda sallah. To shi ake cewa raha. Raha ɗin shi za ta me? Za ta kama rukba, shine mafi kyau. Wa man kanat yaduhu tawila aw kasira, wanda yake da dogon hannu, hannun shi yayi tsawo ya wuce ma'ruf muta'arif, ko kuma yana da gajeren hannu irin su wada, hannun shi dan guntu ne, shi ma bai kai na sauran mutane ba, to ya za su yarji'u fi miqdaril inhina ila mustawil khilqa. To yanzu kowanne sai koma ya daidaita, shi dogo sai ya rage na shi tsawon hannun, gajere kuma sai ya yi gwargwadon yadda zai zamanto ya dace da me mustawal khilqa, mai daidaiton halitta, mai normal ɗin halitta, ordinary, wanda babu tawaya kuma babu zarci muta'araf. Wannan wajibi na farko kenan. Wajibi na biyu, alqiyam qabla ruku, tsayuwa kafin ruku'i, shi ma wajibi ne, ya zamanto kafin ayi ruku'u mutum yana me? Yana tsaye. Wa tabtul salat bi tarkihi amdan, sallah tana ɓaci idan mutum ya bar wannan tsayuwar da gangan, ya ƙi ruku'u daga tsaye. Wa fi tarkihi sahwan suratan. To amma idan mutum ya bar wannan tsayuwar ta ruku'i kafin ruku'i da gangan fa, afwan, da mantuwa, sahwan, to akwai fuska guda biyu. Sai ya kawo mana sura guda biyu. Idan da gangan ne ya bar tsayuwar, sallar shi ta me? Ta ɓaci. Shine wa tabtul salat bi tarkihi, ay bi tarkil qiyam amdan. Amma in sahwan ne, to ga surorin. A suratul ula, an yatazakkara al qiyam al mansi ba'da dukulihi fi sajdati saniya. Idan ya tuna da tsayuwar da ya manta, al qiyamul mansi, wannan tsayuwar da ya manta, Wacce muka ce wajibi ce a yi ta kafin me? Kafin ruku'u. Idan ya tuna da ita kafin ya shiga cikin sujjada ta biyu, saboda raka'a tana kulluwa ne da me?
Da sujudodi.
Da sujjada biyu. To yayi sujjada farko bai kai ga yin ta biyu ba, sai ya tuna ashe bai yi tsayuwa ba lokacin da zai me? Da zai ruku. Aw ba'da al-furag minha, ko sai bayan da ya ƙare sujjada ta biyu sannan me? Sannan ya tuna cewa bai tsaya ba a halin ruku'i. Samahati sai da ce fa fi hazihi sura, to a wannan surar tabdulu salat aidan alal ahwad luzuman, ihtiyadi na wajibi sallar shi ta me? Ta ɓaci idan ba'da dukul fi sajdati saniya ne, ko kuma ba'da al-firaq, wato yana cikin sujada ta biyu sai tana bai yi tsayuwar ruku'u ba, ko sai bayan da ya gama ma ya dago kenan sannan sai tana ashe ban yi tsayuwar nan da ake yi kafin ruku'i ba. To in sallar shi ta me? Ihtiyadi na wajibi sallar shi ta ɓaci. Sura ta biyu, an ya tazakkarahu qabla dukulihi fi sajdati saniya, in ya tuna da tsayuwar kafin ya shiga sujada ta biyu. Sura ta farko bayan ya shiga sujada ta biyu ko bayan ya gama sujadar. Sura ta biyu kafin ya shiga sujada ta biyu, fa yajibu alayhi hina idhin alqiyam, to yanzu wajibi ne ya dawo ya tsayuwa in bai shiga sujada ta biyu ba. Sumar ruku, in ya dawo ya tsaya, dama kuma tsayuwa ita ce muka ce wajibi kabala ruku, sumar ruku sannan sai ya ruku. Wa tasihhu salatu, sallar shi kuma da wannan sigar ta inganta. Wato ya tafi ya je ya yi sujada ta farko masalan, kafin ya yi ta biyu sai tuna ai bai tsaya ba. Yanzu abin da shine me? Sai ya tashi ya tsaya ya sake yin ruku ya cika sallarsa a haka, sallar shi ta yi. Sai dai samahati sai ce wal ahwat istihbaban, ihtiyadi na mustahabbi an yasjida sajdatayya sahwi, in ya ƙare sallah zai sujudu sahwi idza kana tazakkuruhu ba'da dukulihi fi sajdatil ula, musamman in ya kasance tunawar da yayi bayan yayi sujudar farko ne. Wato ya riga ya sujudar farko sannan sai tuna, muka ce zai tashi ya tsayuwar sannan kuma me yayi ruku ya cika sallar shi ta yi. To me yasa zai sujudu sahwi? Me yasa?
Su'al?
Eh, me yasa zai sujudu sahwi tunda an ce sallar shi ta yi? Me yasa ka wannan ihta na mustahabbi?
Saboda
Saboda ai kalli da ya sujada farko ya dago sai tuna bai yi tsayuwar ruku'i ba. Me hukuncin shi? Aka ce ya tashi. Da ya tashi ya tsaya sai ya ruku'u. Da ya ruku'u zai tafi kuma me? In ya dago zai tafi me? Zai tafi sujada. Sujada ɗaya zai ko biyu?
Zai sujada biyu ne.
Sujada biyu zai. Kenan ya yi sujada uku. An samu ziyadar sujada.
Ziyada.
Wannan ziyadar sujada ɗin wacce ba a mahallinta ba, ita ta sabbaba me? Ya sujudu sahwi. Dama ana sujudu sahwi ne dalilin kowane ziyada ko nukusan da aka yi shi. To tunda ya ƙara sujada ɗaya, sujada ɗaya kuma ba rukuni bace ba. Ba ta ɓata sallah. Shi yasa samata sai ce istihbabi ya sujudu sahwi idza kana tazakkuruhu ba'da dukulihi fi sajdati al-ula, idan sanda tana ɗin ya riga yayi sujadar farko. Mas'ala: idza lam yatamakkan min ar-ruku'i an qiyam, idan ba shi da damar da zai yi ruku'u daga tsaye, wa kanat wazifatuhu as-salatu qa'iman, amma wazifarsa shine me? Yayi sallah a tsaye, amma ba zai iya ruku'u me daga tsaye ba. To ya zai? Sai da ya ce yumi ilaihi, ay yumi ila ruku, to sai ima'i nuni bi ra'asihi da kansa, wato yana tsayen sai me? Sai ya sunkuyar da kanshi haka, nuna alamun yayi ruku, shine ima'i. In amkana, idan hakan zai yiwu. Wa illa, idan hakan ba zai yiwu ba fa, fayumi bi ainai, to sai ima'in da ido, Idan kan ba zai iya yin haka da shi ba, to sai ima inda ido. Takmidan lahu wa fatahan lirrafa'i minhu. Takmidan lahu ay lirruku, in ya rufe ma'ana shi ya ruku, in ya buɗe ma'ana shi ya me?
Sujada.
La, ya daga.
Ya dago daga sujada. Daga ruku.
Daga ruku. Takmidan rufe idan, lahu lirruku na ruku'i ne. Wa fatahan buɗe idan kuma lirrafa'i minhu na dagowa daga shi ruku ne, minar ruku. Ka gane?
Yana gane.
Idza shakka fil qiyam, idan yayi shakku na tsayuwa qablar ruku'i, kafin ruku'u sai yake shakkun yayi tsaya ko bai tsaya ba. Fa in kana shakkuhu fi hali kaunihi munhaniyan, idan shakka ta shi ta kasance yana cikin yanayin da ya fara karkatawa inhina bi miqdarin ruku, kuma inhina'in karkatawa da ya kai gwargwadon yin ruku'u, to a nan lam ya atani bihi, ba zai la'akari da wannan shakka ba saboda ya wuce mahallin. Wa madha fi salati, kawai ya ci gaba da sallar shi. Wa in kana qablu zalika, idan kuma kafin haka ne fa, wato kafin yayi inhina'in da ya kai miqdarin yin ruku'i, lazimahu intisab, to wajibi ne ya dawo ya daidaita intisab, tunda ya fara karkata amma bai kai gwargwadon ruku'u wato sai ya dago, shine intisab, sai ya dawo ya daidaita. Summar ruku, sannan ya ruku, kenan yayi kiyamun da take wajibi sannan sai tafi ruku'unsa. Wannan shine wajibi na nawa? Na uku. Na biyu, wajibi na uku shine azzikir, yin zikiri a cikin me? A cikin ruku'u din shi ma wajibi ne. Wannan zikirin min tasbihin, ko ai tasbihi, au tahmidin, ko ai hamdala, au takbirin, ko ai kabbara, au tahlil, ko ai hailala. Wato zaka yi ruku ka ce kur la ilaha illallah, ruku'un ka yayi, ko alhamdulillah, ko Allahu akbar, ko subhanallah. Cikin hudun nan duk wanda mutum ya duk zikirin da mutum ya a cikin ruku'u, ruku'un shi yayi, ko yayi tasbihi, ko yayi hamdala, ko yayi hailala, ko yayi takbiri.
Idan kuma ya haɗa duka.
Babu laifi. Wal ahwatul aula, amma ihtiyadi mafi kyau na mustahabi iktiyaru tasbih, mutum ya zaɓi me? Ya zaɓi tasbih. Amma za ka iya haɗa ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar masala, ka haɗa me? Duka guda huɗu. Amma mafi kyau shine ka zaɓi yin tasbihi. Wa yajzi fihi, yana wadatarwa kuma a cikin tasbihi ɗin kurin subhana rabbiyal azim wa bihamdi, iya wannan ya wadatar. Maratan wahida, sau ɗaya. Aw subhanallah, ko kuma subhanallah thalasa marrat. In ɗan gajeren zaka yi ana so ka yi sau uku, in dogon zaka yi sau ɗaya ya wadatar. Walau iktara gairu tasbih, to da mutum zai zaɓi wani tasbihi ba, kamar ya zaɓi kabbara ko hailala ko tahmidi, fal ahwat wujuban, ihtiyadi na wajibi an yakuna bi qadari thalasat sugriyat min tasbih, to ya zamanto ihtiyadin sa na wajibi ya yi shi gwargwadon guda uku nan na ƙananan da muka ambata na tasbihi. A tasbihi mun ce in sagir za ka yi ƙaramin za ka yi sau uku. To in ka zaɓi ba tasbihi ba, to ko dogon za ka yi ihtiyadi na wajibi ka yi sau uku. An gane? Duk halle da ka zaɓa ka yi ta sau uku, duk takbirin da ka zaɓa ka yi sau uku, haka nan duk tahmidin da ka zaɓa. Yutabar al-makas fi halin ruku, ana lura da zama a me? A lokacin ruku. Almakas ba zama na julus ba, wato ɗan jinkiri, a ɗan tsaya jim, ba kurin kana yin ruku rub ka ɗago ba, in ka je ka ɗan dakata, shine almakas ɗin. Ana la'akari da wannan almaks ɗin, jinkiri ɗin, fi halin ruku'i, lokacin da mutum ya ruku. Gwargwadon yaya ake so ka yi jinkiri ɗin wannan maksu ɗin, sai da ya ce bi miqdari ada'i dhikril wajib, gwargwadon yanda zai ishe ka kai wannan zikirin na wajibi. Gwargwadon yanda zaka ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi in shi ka zaba, ko gwargwadon yanda zaka ce subhanallah subhanallah subhanallah, ko in hada zaka yi duka. Gwargwadon zaka yi zikirin wajibi, to gwargwadon wannan fatar ana so kai wannan maksu ɗin, kai wannan jinkirin a halin ruku. Ma'anar haka shine kada ka ɗago Ba tare da ka kammala me zikirin wajibi ba. Kama yu'tabaru fihi istiqrari badrul musalli, kamar yadda ana la'akari yu'tabaru fihi fi ruku', me yake la'akari da shi? Istiqraru badrul musalli, istiqrarin daidaitan jikin mai sallah din, wato kai da mutum jikin shi yana rawa yana motsi, shine istiqrar, rashin motsi. Kana yi kana cikin ruku kana soshe soshe ko kana kada kafa ko kana murzuna, ba a sami istiqrar ba. So ana son jikinka ya zamanto badinal musalli, ya zamanto mustaqir, cikin nutsuwa, ba wani soshe soshe, ba wani motsa motsa da ake a halin ruku. Fala yajuzul ikhlal bihi ma'al qudrati alayhi, baya halatta a samu matsala a cikin ruku ta hanyar yin irin wannan rashin istiqrar din, susa ko wani abu, mutukar mutum zai iya kiyayewa. Qablar rafa'ir ra'as minhu, kafin mutum ya dago kanshi daga ruku'u, minhu ay minar ruku, kafin dago kanka daga ruku'u to ba a so a sami iklal, ba a so a samu wata matsala, wata tangarda, matuƙar kana da wannan. Kamar yana so ya ce in ba ya zama to motsi na wajibi na larura ba, to kada ka yi wannan motsin. Susa in ta zama ta larura nan babu laifi, ko wani abu ya maka lima kansu ka kaɗe shi, wannan babu laifi. Shi sa ya ce ma al-qudra, in har mutum yana da iya, to kai ya samu haifar da matsala kafin ya ɗago daga kansa daga ruku. Walau fi hali adamil ishtigali bi zikril wajib, ko da a halin da bai sami shagaltuwa da zikirin wajibi ba ne ba, alal ahwat luzuma, wato ko da a lokacin da bai ma fara zikirin wajibi ba, to ba a san wannan motsin, ba kurin sai a lokacin da yake zikirin wajibi ba.
Na zaina.
Eh, ko baya cikin bai shagaltu da yin zikirin na wajibi ba, subhanallah subhanallah, ko da ba baya cikin yin shi, kada mutum ya ce a sai lokacin da yake ya shagaltu da fara yin zikiri sannan ne ake son wannan istiqrari din. La, istiqrarin ko da bai shiga halin shagaltuwa da zikiri ba, matuƙar da ya shiga cikin ruku'u din, to ba a san me adamal istiqrar.
Na'am.
Ihtiyadi na wajibi. Wa idza nasiya zikir, idan mutum ya mance wannan zikirin da muka ce wajibi ne a ruku'i, awul istiqrar, ko ya mance da wannan istiqrari din da muka ce shi ma wajibi ne ana lura da shi, hatta rafa ra'su, har ya dago da kanshi minar ruku'i, daga ruku'u, to sahhat salatuhu wala shay'a alai. Samatu sai ce sallar shi ta inganta, ba komai akan shi, tunda mantawa yi da zikir, shi kuma ba wajibi ba ne, rukuni. Wa iza tazakkara adamul istiqrar, to da kuma zai tuna ya manta sai kuma ya tuna da cewa ai bai istiqrari ba. A wani yanayi? Wa huwa fi halin ruku, yana halin ruku sai tana fa a ce shi motsi yake, kuma an ce ana son me? Ana son istiqrar, ko yana ta soshe soshe kuma an ce ana son istiqrar, sai tuna a ce fa ana buƙatar istiqrari, yana cikin halin ruku'i. To yanzu ya zai? Sai da ce a adar zikir, kurin abin da ke kan shi ne zikirin da ya riga yi a halin ba istiqrari ba, zikirin da ya yi na ruku'i lokacin yana cikin ba istiqrar, yana yawwa, to ya maimaita shi yanzu a cikin halin istiqrar.
Shi ma motsa motsa yana.
Kamar kenan kaga ya maimaita me istiqrar ɗin da ake so a samu, tunda san da yayi zikirin shi ba a halin istiqrari ba ne ba, tunda ya tuna kuma bai samu wa kanshi istiqrari a ruku'u ba, to sai ya koma ya samu kanshi istiqrari, ya daina motsin, sannan sai ya maimaita me? Sai ya maimaita zikirin ruku'u din a adar zikir.
To shi ma wannan ba ya wadata shi ba ne. Na ga ya kawo shi ne akan ihtiyadi na mustahabi.
Eh, eh, alal ahwatul aula, ba wajibi ba ne ba. An gane?
Na'am.
Na huɗu shine alqiyamu ba'da ruku, dagowa bayan ruku'u shi ma wajibi ne. Kada wasu zaga daga ruku'un suke me suke zarcewa. Wallahi na ɗauka irin mutanen mu ne kullun sai a gida, a nan ma na gani ko mutum ko sauri yake sai rasa dalili.
Sosai.
Dago wanda zaka yi a wani mutum kurin daga ruku'un malam kurin ya tafi. Da rasu nake ta mamaki, wallahi na ɗauka mutanen mu ne jahilci ya musu yawa haka suke.
Da ni ma na ɗauka mutanen mu.
Abin sai ya ban mamaki sosai. Ajib, ka rasa me yake kawo wannan.
Amma ga ba matasa ba kaɗai.
To ɗagowa bayan ruku'un shi ma wajibi ne. Shine alƙiyamu ba'da ruku, a ɗago a tsaya Tsayuwa kafin ruku'u wajibi ne, tsayuwa bayan ruku'un shi ma me wajibi ne. Wa yutabar fihi al-intisab, ana la'akari shi mutum ya dawo ya daidaita ya intisabi. Wa kaza tumaninatu alal ahwat luzuma, haka nan ihtiyadi na wajibi wajibi ne a lura da me nina nutsuwa, istiqrar. Wa iza nasiyahu, idan mutum ya manta shi, ya manta wannan tsayuwar ta ba'adar ruku'i, hatta kharaja an haddin ruku, har ya fita daga haddin ruku'u, lam yalzimuhu arruju, to bai lazimce shi ba, wajibi ne bai sai ya koma. Wa in kana zalika ahwat istihbaban, duk da cewa hakan ya koma din ita ina me na mustahabbi. An gane, wato bai bar halin ruku'un ba ya tuna, to zai iya koma halin ruku'un saboda ya samu ya miƙe, ya samu wannan tsayuwar. Wannan ihtiya'i ne na me na mustahabbi. Malam yadkhul fi sujud, matakar bai kai ya shiga sujada ba, to ihtiya'i na mustahabi shine ya dawo ya wannan me tsayuwar. Amma in ya riga shiga sujada kuma shikenan, ya rasa me, ya rasa wannan wajibci din. To mu kwana nan sai mu tashi matsala 298. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد.